Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu na Rayuwar Yau. Kamar da yadda kuka sani, shirin Rayuwar Yau shiri ne da yake tattaunawa akan batutuwa da suke addabar al'umma domin nemo muku mafita bisa doron ilimi. Mai yiwuwa ne wani abu yana damunki ko yana damunka, amma ta hanyar wannan shiri muna fata ka samu mafita ko kuma ki samu mafita. Sunana Hafsat Sani Muhammad, kuma a tare da ni kamar kullum akwai malaminmu, Malam Nura Sale Jajaye. Malam, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, ya gida?
Malama Hafsat ne a baya.
Ya kokar a
Me sai da abayoyi. Kin san ke kasuwa ce.
Malam ai.
Eh, ƴar kasuwa ce mana.
To malam, Allah dai ya sa wa nema albarka.
Amin, amin.
Yawwa.
Amin.
Malam, a wancan makon mun tattauna akan yanayin yadda ya kamata zance ya kasance, kuma malam ka kawo abubuwa da yawa. Idan malam baka manta ba, muna dai kan jerin shirye-shiryenmu ne da muke yi a wannan lokacin akan abubuwan da suka shafi harkar auratayya saboda matsalolin da ake samu a ciki. Malam, a wannan makon muna so ne mu taɓo yanayin yadda ake bidi'o'i na biki. Tun daga kan neman auren har zuwa lokacin da za a ce yau an aurar da yarinya ko kuma namiji ya auri yarinya. Akwai wata matsala, ina ji zan fito da matsaloli guda uku haka. Ta farko shine, malam, zaka ga a lokacin da ake neman aure, zaka ga akan samu abin da ake cewa third party. Ma'ana bayan shi wanda yake neman auren da ita wadda ake nema, akan samu waɗansu a bayan fage waɗanda suke in ma ziga mijin wa in ma ziga ita matar. Wanda kuma na san da yawa maza sun fi kuka da wannan. Dan zaka ji suna cewa ai wannan munafukar wancan tata. Wata ma ƙanwar babarta ce shawarwari take bata. Wata kuma a yarinya ce irin bata da wayo ake ɗora ta a hanya. Amma sai kaga ana samun issues a wannan ɓangaren. Shin malam, ya kamata a ce a cikin auratayya tsakanin mace da namiji an sami irin wannan third party ɗin, ko kuma a bai kamata ba, kamata ya duk abin da za su yi su kashe su binne? Na farko kenan.
Alhamdulillah wa shukru lillah wa ma bikum min ni'matin fa min Allah wa ma tawfiqi illa billah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da ƙara saduwa da ku a wannan tasha tamu ta ku kuma mai albarka. Lokacin da Malama Hafsa ta yi gabatarwa, za ku ga na yi dariya. Ta ce kogin ilimi. Abin da ya sa ni dariya saboda ni ɗan almajiri ne gaskiya. Kuma ina faɗar wannan ba da tawadu'u ba, ni ɗalibi ne. Kawai dai Allah subhanahu wata'ala in ya ɗora ka akan wani gwadabe, to dole haka bayan da za ka yi riga ce.
Mu ai mun san malam kai baharin ne.
To kuma bari ne aka dakatar da ni wajen sati 6 a mun bari.
A'a malam, wannan ai rayuwa ce kuma wata ɗaukaka ce insha Allah take shirin tahowa.
Insha Allah. Kuma kamar yadda kika sani,
Na'am.
duk lokacin da mutum zai aure, musamman abin da ya shafi zamantakewa aure, to akan so ya zama yana da wasu mashawarta. Allah subhanahu wataala ya ga manzo Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhu wastaghfir lahu, sai ya ce wa shawirhu fil amr.
Haka yake malam.
Da haka ita shawara idan ta zamto ta ƙwarai, to aba ce mai kyau. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yake cewa duk wanda aka hada shi da abokin shawara na ƙwarai, to ya rabauta. Wanda kuma da aka hada shi da abokin shawara mummuna, ya halaka. Shawara ba laifi ba ne ba. Illa iyaka ya danganta da waye zai ba da shawara, wa kuma ake ba shawara, a wani lokaci kuma ake ba da shawara. Ɗabi'a ta mata suna da hasada da ƙyashi. I'm sorry to say, umma, yawanci mata, bari mu baki misalai guda biyu kafin wuce. Idan ka hango mace kana son ta, sun taho su biyu. Idan kana so ka samu damar yin magana da ita ko karɓi lambar wayarta, to dole in dai kana da hankali ka tafi da abokinka. Ya janye ma waccan, shi ma ya tafi yana santa. Ko da gobe ne ɗaurin aurenta. Sai ita ko wannan din sai kai maganar da kake so ka yi da ita. Ya galibin yawanci zaka ga idan
Wani kamar wannan liket ne malam ka bawa.
Eh, to a yawanci galibin yawanci idan matan suka taho su biyu, idan ka tsaye da ɗaya kana mata magana, ke wance ki tura mu tafi, mu bayan iska ba ne ba, ba an hana mu tsayawa ba. Ya shine ya motsa wani lokaci, musamman in ta ga presentable mutum.
Sannan Eh, ita ba tsaye da ita ba.
Ita ba tsai da ita ba.
Sannan a ɗabi'a yawanci mata za ki ga yawanci suna da wani abu guda ɗaya da Allah ya jarabce su da shi. Ko uwa ɗaya uba ɗaya, in dai ɗaya saurayin ta yafi na ɗaya ko mijin ta yafi na ɗaya, sai kin ga damuwa a tattare da ita. Ko da ba za ta fito ta nuna ba, sai yan kaɗan, ba za a iya cewa gaba ki ɗaya ba. Za a iya san bayan Allah irin kuma Malama Hafsa. So amma ita mace bata cika son mijin wata yafi mijinta ba, bata cika son saurayin wani ya fi nata ba. Wanda shi namiji ba shi bai da wannan matsala. Shi namiji idan yana son mace yanzu, wish ne and desire. Akwai wanda ya zo ya same ni ya ce min shi zabiya yake so, da Allah akwai zabiya a makarantar mu, shi ita zai aure a makarantar ta. Kin ga a ɗabi'a zaki ga maza ba su cika son irin wannan ba, ya ce shi zabiya yake so. Akwai wanda ya zo ya same ni ya ce min da Allah a cikin yara wacce tafi kowa muni ita yake so. Sai ni mamakin me hikimarsa, sai yake cewa saboda in mace ta yi, na ce masa me yasa ka ce haka? Ya ce saboda mace ta zama kyakkyawa akwai matsaloli da suke faruwa da ita. Ce na farko, wani lokacin in tafiya ta yi nisa za ta ga ma baka cancanta ka zama mijinta ba. Ya ce sannan akwai attacking da za ka dinga samu daga threat competitors in ta fita a dinga tsaye da ita. Wani ma in ba mutumin kirki ba ne ya ce ai wannan mijin naki bai cancanta ya zama mijinki ba. Ya ce sannan bayan wannan, daga cikin matsalolin da zaka ke fuskanta, yawanci mata in suka cika kyau ana samun ƙarancin tarbiyya a tattare da su, saboda wannan kyan yana hana su su yi abubuwan da ya kamata. Ya ce za ka ga yawanci ko a makaranta yawanci masu ƙoƙari za ga yawancin su ba kyawawa ba ne ba, saboda su waɗannan masu kyau din ba wai dan ba su da ƙwaƙwalwa ba.
Babun ba ne
Eh, a wannan abin ne yana sa su suna Kin san kamar mulki ne da ilimi da kuɗi, waɗannan abubuwan masifa ne.
abin da yake shiga Sosai.
Duk wanda Allah ya ba shi ilimi Jarabta ne.
Jarabta ne.
Duk wanda Allah ya ba shi ilimi, wata rana sai kin ga alamun ya nuna Izza a tattare da shi.
Izza.
Duk wanda Allah ya ba shi mulki, wata rana sai kin ga wannan. Duk wanda Allah ya ba shi kuɗi, wata rana sai akwai wani lokaci wani abokin mu ya samu kuɗi, aka yi dan Hausa, ya ce wani ka san dai ni mai kuɗi ne.
Da kyau. Abin ya motsa.
To izza kenan, Abin ya motsa. To galibin yawanci sai ya zamto har iyaye mata, idan mace ta yi aure ba sa so yar yayarta ko yar kanwata tafi yarta. To idan suka ga mijin ya zo is presentable mutum, to wani lokacin sai kyashin ya motsa.
Amma ɓangaren mata?
Bangaren mata, ina a zan zo ɓangaren mazan. Sai kyashin ya motsa, ko dai ya zamto tana hassada yarinyar ta rasa, kowa ma ya rasa, abin ya lalace, ko kuma ya zamto tana so ina ma ya fasa auren ya dawo kan yarta.
To fa.
Ne ake cewa an tura tsohon banza biyu ko aka ce masa ai baya bata abinci, ce wannan da gaske ne, amma da in ya saki ina kama ɗana. To kin ga umma, za ki fahimci cewa akwai matsaloli wani lokacin kuma da gaske shawarar ce ake bayarwa ta gaske, ta amana ce. To amma saboda abin da ake cewa misconception a turance, misunderstanding, Rashin fahimta, sai ya sa mutum yake ganin kamar wani abu ake masa daban.
Rashin fahimta.
Su kuma ɓangaren iyaye maza ko kuma ɓangaren ma'aurata maza, ɓangaren da aka fi samu yawanci mutane guda uku suka fi ba da matsala. Yawanci yayu.
Yayyanwa.
Yayyan ango mata da kannansa. Sai kuma ɓangare na biyu mahaifiyarsa. In banda wannan ba a samu wata matsala. Idan wannan aka samu 100%, to duk wanda zai zo bai sai bai da wani tasiri.
Gaskiya ne.
Su kannan yawanci in suka ga abin yana motsawa, wani ma yana cewa abin ya motsa, idan ya kanwanka ta ga za ka yi aure, sai ta ga daman kai kake biya mata kuɗin makaranta, kai kake sai mata abayoyi, kai kake mata irin abubuwa dai, sai ta ga yanzu kana concentrate akan wata za ka aura.
Matarka, eh.
To sai ta fara jin haushin ta.
To ai ba kai kamata ba, malam. Sai ka ringa tunda ka ɗauko wancan, ai ka ƙara girma.
Umma, Umma, a ɗabi'a yawanci ɗan adam a rayuwarsa, in ka cire mahaifiyarsa, ba wanda ya fi so sama da matarsa.
Haka ne.
Sai kuma bayan ya haihu yake son ƴaƴansa sama da iyalinsa.
Gaskiya ne.
Kuma sannan ita mace yawanci a ɗabi'arta da halayenta ba ta so ta ga an fifita wata akan wata. Ai kin san yawanci ko da kishiya ma da kike ganin mata suna shiga tashin hankali, dalili guda biyu ne. Mace ka a zo a raba ta da mijinta da 'ya'yanta da gidanta, a ƙwace mijin, a hana ta wannan jin daɗin, ko kuma irin a fifita ɗayar akan ɗaya, ko da tana son jin daɗin ya zamto yawa. To wannan abubuwan yana sa mata kishin su ya zamto yayi tsauri. To duk lokacin da kake namiji, idan kana neman aure akwai abubuwan da ake hiding ɗinsu. Kuma bayan kai aure akwai abubuwan da ake hiding ɗinsu. Wani abokinmu Malama Hafsa ma abokin program ɗinki ne shi ma. Yana gaya wa matarsa yawanci idan 'yan uwansa za su zo gida, yakan ce dukkan wani abu ta ɗan ɓoye su, irin gwangwanayen madara sai a ɗauka a ɗan ɓoye su da waye da waye. Sannan kuma yana yawan ce mata ya kamar yadda mu duk muna faɗa iyalinmu, yawanci kai ake barin su to a buɗe. Yayin da ƙanwarka ta shigo ta ga kifin gwangwani, ta ga manya-manyan gwangwanayen Milo, sai ta je ta ga mahaifiyarka, ce umma kina can an ƙwace miki ɗa.
Ana nan ana ta kaza.
To su kuma iyaye mata tunanin su ba irin na namiji ba ne ba. Shi namiji he is not after wannan abun, uba in ba ruwansa. Shi yanzu ana samun uwan mami da ta ce ai in dai zai riƙe mutane, menene in dai ya riƙe mutane da mutunci.
To menene?
To wannan abun yana sa sai a samu wato matsala. Akwai wani abu da ya faru, wani ya zo zai aure ɗan wa mahaifiyarsa ce ita wannan. Atamfofi ya sa guda 36 zuwa 40, ta cire su ta dawo da su 20.
Hasbunallahu wa ni'mal
Ya sa Swiss da material, ina ga ya sa guda shida shida, ta mai da su uku uku. A baya ya sa guda tara, ta mai da su guda huɗu ko biyar.
To ai me da sauran?
Ta ce je siyar. So abin da yasa abin da Eh, to abin da yasa ai ɗabi'ar mata ce wannan.
Saboda ba yarta za a kawo ba, inda yarta za a kawo, malam, ta rage.
Kin gani?
Eh, wasu daga cikin mata.
Ba duka ba daman, in ka ce duka ai baka adalci ba. Da take cewa ya biki ne a gabansa. Kuma sannan an yi bikin nan, rayuwa ce za a yi ta yau da kullum. Yaushe za a zo a sa yarinya a tafi guda 40, Swiss guda shida, material guda shida, dogayen riguna guda tara? Ai sun yawa.
Wallahi malam, wani lokacin shi sa nake cewa Allah ya bani kannan miji irina. Ni kawai na yarda da kaina a nan gurin.
Eh, insha Allah ai
Kuma malam kai mai kyau.
To abin da yake faruwa, to kin ga wannan ɓangarorin, sai ta fara irin wannan abun. Tun daga lokacin ma sai ta fara cewa to Allah da ya sa wannan yarinya ka ta ƙwace mana dan mu. To sai uwa ita ma kuma damuwa ta Eh, sai take ganin cewa to wannan yaron tun da fa ya ɗauko maganar auren nan kuma fa haka ne ba.
Abin ya shiga ran.
Gaba ɗaya hankalinsa yanzu akan wacce zai aura yake.
Malam, ka ce akwai abubuwan da ya kamata a namiji ya ɓoye.
Na farko, idan za ka yi lefe, inda hali ka siyo kayan da kanka, ko kuma ka samu 'yan kasuwa irin su Hafsa ka ba su suke siyo maka kayan. Duk atamfar da ka siyo yanzu, irin atamfofi waɗanda suke ranking ɗin 40,000, 50,000, in ka zo ka ki ga ja in gansu 6,000 dai, ga sun dai bakwai dai haka aka siyo. Kar ka yadda kake faɗa exactly kuɗin.
Exact, eh, na gane.
Sannan wasu abubuwan ka ajiye su da kake da ƙuduri a kansu. Kamar misali, idan daman ƙudurin ka yawanci buƙatar ka shine yawanci a matar ka faranta mata. To tun da buƙatar ka faranta mata ba buƙatar ka faɗa ba, to akwai abubuwan da kanka ma za ka yi wani su. Kamar yanzu misali abayoyi da ake sai da su 38,000, 40,000, 50, 60. Kana da buƙatar kai matar ka ta sa wannan, mutum ne mai irin ra'ayi na ta sa 12. To sai ka ware guda shida, sai ka ajiye su, sai ka bata shida.
Sai ka ɓoye sauran.
Sai ka ɓoye su. Za ka iya ba abokin ka ajiye. Bayan kun yi biki ma da shekara ɗaya za ka iya ɗauko su. In ka ga dama ma za ka iya ce mata ya kamata in ƙaro miki abokin nan, ga biyu na siyo miki. Bayan an kwana 2 maka ci ga biyu, sai ƙara kima da daraja.
Sosai.
To kuma wannan abin zai taimaka maka wajen abubuwa guda uku. Na farko, zai rage mata yawan makiya a cikin yan uwanka da danginka. Na biyu, zai saita rayuwarka, kai ma kayi wato ka rage expenses na income ɗinka. Ma'ana expenses ɗin, maimakon a ce yanzu da ka sa mata 12, yanzu za ka ƙaro mata, to yanzu shida ne, yanzu za ka ƙara mata su zama takwas. Abu na uku, sannan ka koyi tattali. Abu na huɗu, sannan ka daidaita, ka yi balance tsakanin rigima tsakanin yan uwanka da matarka.
Da matarka, haka.
Eh, sannan abu na biyar, ita kanta matar ka saba mata da wata irin rayuwa. Maimakon a ce yanzu misali mace, yawanci mata da yawanci in ba irin waɗanda suke da gogayya na ilimi ba da gogayya na zamani, misali irin kuma Malama Hafsa, za ki ga idan mace a karan farko mutum ya irin wannan har zuwa abubuwa, to sai take tunanin a gidan za a samu ninkin ba ninkin.
Sama da haka, ƙwarai da An samu matsala.
To idan ba a samu wannan ba, sai kiga kuma rigima ta balle. To shi yasa ake so wani lokacin ka daidaita abubuwa, sai ya zamto an samu abin da ake cewa wato balancing a turanci, an samu daidaito. To wannan abin zai baka dama. Sannan ko a harkar gida, idan mutum ya zo zai gida, wani lokacin mahaifiyarka tana gida, gidan ƙasa, ya kamata ka ɗan rushe ɗakin ta, ka gyara mata, ka sa mata fanka, ka mata wannan abubuwa, irin abubuwan nan haka.
Kai malam, akwai takaici ku a wannan al'amarin.
To idan
Wallahi malam Mejo, ni dai ban sani ba, amma abin nan yana bani takaici matuƙa da gaske. Malam, zaka ga gidan mutum, duk da ba magana muke yi ba, amma abin ne ya biyo ta nan. Wallahi malam, zaka ga gidan mutum kamar a sa harshe a siɗi. Amma an ka je makwancin mahaifiyarsa ko mahaifinsa, sai ka tsartar da yawu. Ni ban san me yasa maza suke haka ba. Malam, me yasa ne?
Shi yasa nake ga Shi yasa nake gaya miki cewa Duk namiji sai ya daidaita waɗannan abubuwa. Ya daidaita su. Wani lokacin idan ka tashi za ka yi irin wannan, sai ka yi matsakaicin gida, sai ka gyara na mahaifiyarka. Abubuwa guda uku kai anan: ka ɗaga darajar mahaifiyarka, ka samu lada, sannan ka nuna wa matarka cewa mahaifiyarka kima.
Kwarai kuwa. Sosai. Tana da daraja ƙwarai da gaske.
Wani clip da yake dan yawo, Dr. Bashir yana faɗa wani abu, wata mata tana tare da mijinta, ba abin da baya mata a duniya, amma ta ce sai ya sake ta.
To fa.
Aka buga, aka buga, ta ce kawai ita ya sake ta ba. Sai aka ce, ya alƙali ya ce, ina ga kusan kamar kotu suka je, ya alƙali ce ai dole sai ta yi problem, me yasa? Sai ta ce tun da ya aure ni, tun daga neman aure na baya girman babarsa. Duk abin da zai min sai ya min abubuwa guda 10, amma mahaifiyarsa ba zai mata guda ɗaya ba. To sai na gane cewa wannan ba abokin zama ba ne ba.
Gaskiya.
Saboda ni ma wata ran haka zai min tun da yawa mahaifiyarsa.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To kin ga irin waɗannan abubuwa ne da za a samu daidaito. Sannan su kuma ɓangaren matan a ɗaya ɓangaren, kuke ɓoye alkhairan ku tsakaninku da samarinku. Umma, yanzu misali, mutum ya zo gunki, kina da yar uwa budurwa, saurayinta tana fama, sai wannan sai kika ce yanzu kin ga ma Nura wai data ma 20 giga ya samu, kin ga kati ma ya turo mana 5,000 yayi yawa. Wai shi ma Nura, kin ga account ɗina ma wai ya samu 100,000, me zan yi da kuɗi haka? To ita yar adalci.
Ita ba ta Abun.
Yawa, ba ta samu wani abubuwa. To sai zuciya ta Allah ce wa ma ubarri wa nafsi.
Inna nafsa la'ammaratun
Allah amma to sai ta fara jin cewa yanzu shikenan shi Nura, ita Hafsa shikenan Allah ya samu hautu in mai ƙoƙari ce mai ibada. Sai suke cewa mu namu ai shi kullun sai dai gurin nan babu haka dai za a auren. To ya za mu haka, Allah ya kaddara mana. To wannan mai hankali da lissafi da haƙuri. Idan kuma wani lokacin mara haƙuri ce mai san abin duniya, sai ki fara ganin wasu abubuwa, saboda irin wannan kisa kisan ya faru, sai ki ga ta ɗauki wayarki, ta ɗauki lambar, tana masa text. Duk irin wannan abubuwan ya faru ko a nan rijiyar zaki musa wannan kisan, tana masa text, tana cewa eh, ya uwarta.
Saurayin ƴar uwarta.
Muna da case ɗin ko a Hizba mu akwai case ɗin yanzu da da yayar.
Assalamu
Ai na ta faɗa, ya ta ɗauki wayar, ta zo yarinyar wanka, zaki iya tuna program da yarinyar ta zo wanka, suna ta wata irin soyayya, ta ɗauki wayar ta ga abubuwan sun ƙazanta.
Hasbunallahu wa ni'mal
To shi ita zuciya banza a ɓaci, tana da wani irin abu na sharri. So sai ta fara jin cewa ina ma wani ya zauna. Sai ta fara kallon kanta address, to me Hafsa tafi ni? Ai na ga dai cikin mu ɗaya, ai na ma fa Hafsa fari ma, ai na fa ma fa, to ai zai ma karɓe ni ma saboda Hafsa, tun da ya karɓa Hafsa. To daga ta fara wannan tunanin, to ta samu wannan mentality ɗin, to ta samu matsala.
Shikenan. Ya salam.
Wallahi azim, ina ga cikin abin da bai gaza ba wannan ba, yaya ce ta yi aure, an wata take zuwa gidan, da ta tashi za su tana irin harkar ku na business, irin a baya ɗin tana shigo da su daga Dubai. Da ta tashi shirme, saboda tana da 'ya'ya, sai ta ce yarinyar kan wata ta dawo gidan ta zauna, ita za ta je ta so kayayyaki. To sai ta zauna. To daga nan zaman da ta yi kula da yaran kuma, kawai sai ta ga ai ita kamar an raina mata hankali ba. Ya za a ce wannan gidan ɗin ne anti ne kaza? Kawai sai ta fara cewa tana son Mai gidan.
Mai gidan.
Mai gidan ya ƙi karɓa, ya ta yi duk hanyoyin da za ta yi. Wani lokacin yana kwance da dare mata shiga har ɗakinsa. Ta nemi ta ba da kanta, duk hanyoyin da za ta bi abin ya kiwa. Ƙarshe da tura ta ci bango, yake ta wa matarsa waya lallai ta dawo. Amma ta tana jin haushi ko yana zargin ta ne kaza, ya matsa ta dawo. To ƙarshe dai bincike ya kai bincike, har ma yake nuna wa matar tasu cewa wance fa tana sona. Ta ce a to dama za ta so kama. Ya ce a so fa da aure da soyayya kaza kaza. Aka kira yarinya, aka zo aka zauna da ita, wai ke daga sai ta ce eh, tana son shi.
Kai tsaye malam.
Eh.
Ba kunya.
Ya ta ce ban gane wani irin so so nake in aure shi, ai ba ke kaɗai Allah ya halatta ba. Ta ce to ai bai halatta ba. To ƙarshe ma rigima har ta zama Ita zama rigima ma ta zama tsakanin su biyu, wanda ƙarshe ma har ɗaya take neman rayuwar ɗaya.
Suka ce a fim?
Wannan abu ne da yake faruwa, umma, yau da kullun. Duk wanda yake faɗuwa ya tashi a social media ya san irin wannan abubuwan suna faruwa. Duk wanda yake karanta da matan aure ya san irin wannan abubuwan suke. To dole wasu abubuwan sai an ɓoye su. Kuma shi sa a addinin Musulunci Annabi ya ce ilun nikah ɗin nan, ku ɓoye auren. Lokacin da Hafsa kike samun tagomashi, to sai ke koda wata 'yar uwarki ce, koda uwa ɗaya uwa ɗaya, kin ga an Hafsa, kin ga ni yanzu wai ina ta magana, wai yanzu ya bani kuɗin anko, ina magana anko ya bani akalla 50,000, wai kin ga wai ya ce min 20,000 zai bani. To ni na amma yanzu bai turo min kuɗin ba yanzu, ya ce min ni zai bani ma 50,000 ɗin ma, to ni 20 ɗin ma bata samu ba. Bayan lokacin fa kuɗin ki sun riga sun yi landing.
Sun shiga account.
Sun shiga account. To wai ke an Hafsa, ina ki samu kuɗi ne kake na siyo wannan? Ke baki san ina yin business ba? So wannan abun zai rage miki Wannan ba cika son mutum ya yi mu kansa makiya ba.
Gaskiya.
Kin gane? Kuma kiyayya, Imrul Qais yana faɗa, yana cewa babu kiyayyar da tafi cutar da mutum irin kiyayyar makusanci.
Gaskiya ne.
Idan yanzu misali kina da miji, mijin shine baya ƙaunar ki, baya ƙaunar ci gaban ki, to matsalar da zai baki tana da yawa. Ta fita mahaifiyarki. Idan mahaifiyarki ce ba ta son ci gaban ki, to matsalar kuma ta fita kanwarki. Idan kanwarki ce ba ta son ci gaban ki, matsalar ta fita ƙawarki.
Ma'ana dai Wanda ya fi kusanta.
To ai duk wanda yake da kusanci da kai, ai yana da hanyoyi na cutarwa, yana da hanyoyi na kassarawa. Sannan in ya faɗa abu a ganka, ba a cika san a wannan ba, za ta iya faɗa wani abin da za ta yi bayan din. Misali, Malam Nura, a ce ni ina son mace, sai zo take cewa wancan da yar uwata ce da kake mata addu'a, akwai abubuwan da na yi ƙoƙarin ne mata nasiha akan abubuwa, ki dinga karɓar kuɗi a hannun maza, ga miji na ƙwarai kin samu, amma dai amana na gaya maka, in kai haka ka haɗa rigima a gidanmu.
Kaga ba za ta taɓa ƙaryata ba ta taɓa ƙaryata ta ba.
Amma dan Allah kake dan jan hankalinta saboda su ke ta samu nutsuwa, ta daina wannan abubuwan da take. Kaga yanzu kwanaki ma wani ya zo da mota, suka fita, ba su dawo ba sai wajen 12 dare, baba har kusa dukanta. To amma abin da yasa nake maka haka, saboda ina maka haka ne saboda ina so ku samu daidaito, saboda na kana son ta, tana son ka, kuma za ta iya dainawa anti kaza. To daga lokacin an jefa mai wani abu a cikin zuciyarsa. To dole shi zaluncin makusanci ya fi cutarwa sama da wanda yake nesa da kai.
Allah ya sa mu dace. Malam, a gurguje saboda yanayin lokaci. A taƙaice, wace shawara zaka ba wa maza da mata a irin wannan matakin?
Abin da yake shine a ɗauki rayuwa daidai da mataki. Namiji kai ya ƙarya, mace kar ta yi ƙarya. Mace kar ta je ta ɗebo abubuwa ta ce tana son Swiss abubuwa, ya ce Hafsa ta sa kaza, sai ta sa Hafsa a bikinta an mata kaza, ita ma sai an mata. Shi kuma namiji kai ce a bikin wani, Alhaji Ibrahim Isa dan uwa Rano yayi kaza, ni ma sai na yi, wane yayi kaza, ni ma sai. Wannan kuskure ne. Kowa da haɓa sai ke tagumi.
To malam,
Mutum ya abin da zai iya. Sannan kuma in zaka nemi shawarar mutum ɓangarorin guda biyu, to ka samu mutumin da yake da hankali kuma ka fahimci cewa yana ƙaunar ci gaban ka, ba yana kallon son zuciyarsa da matsala kansa ba.
Gaskiya ne. Kuma idan an samu matsalar kana zargin wani yana ziga ta ko tana zargin wani yana ziga ka fa?
Idan an samu matsalar wani yana zargi, ba a yin hukunci akan zargi. Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Idan kuma har abin da kake kyauta zato kaso 70 ko 80 cikin 100 kafin jayewa, to abin da zaka ke yi, jan hankalin wanda kake rayuwa da shi. Hafsa, kin san kaza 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 kaza, eh haka ne. To Hafsa, ki sani cewa zaman Allah zami da ki. Kar ki yadda kike ɓoye kai, ko da yaushe ana gini kana rushewa. Kai zamto zancen, makasudin zancen shine kawai ya wuce in ban ganki ba zan faɗa garwar shayi. A zamto zance ne da kake gina rayuwar mace, kake mata nasiha a fakaice, kake gyara zamantakewar. Ke ma haka kuma. Wani abin da nake so da kai, yanayi na rayuwa kaza kaza kaza, irin a shawarci lokacin da masoyi yake son masoyiya, duk wanda ya ba wani ɓangare shawara yana ɗauka.
Gaskiya ne.
Yana ɗauka.
Gaskiya ne.
Saboda a lokacin ji ake kamar za a haɗe juna. To da haka ana karɓar shawarar juna.
To a taƙaice dai malam, shi wannan third party din da ake cewa, ma'ana shigo da wani a cikin mu'amalar.
Galiban yawanci ba za a ce ka a shigo da wani ba. To amma abin da aka fi son ɓangaren namiji da mace, in za a shigar da wani, a shigar da wanda ba shi da relative. Yanzu misali, idan External.
External kenan da ake cewa wani da
Eh, yanzu misali kamar ɗazu wacce ta kira ni a waya. Wanda ya kira ka a waya, bata san ni ba, ba za ta ƙara gani na ba, me ba har ta kuma ga Allah ba ta gani ba. Da haka in na nemi ta nemi shawara ta, zan gaya mata abin da yake na gaskiya ne.
Gaskiya ne.
In ya nemi shawara ta, zan gaya mai abin da yake na gaskiya ne. Amma duk wanda yake da kusanci da kai, kai ma wani lokacin za ka kalli interest ɗinka.
Gaskiya ne.
To haka in ma za a nemi shawara, a nemi shawara waɗanda suke malamai, sannan kuma waɗanda suke da shekaru, masana Allah, kuma wanda ake ganin shi yana da tsoron Allah, sannan kuma wanda ma baka da alaka da shi.
Amma mafi a'ala malam, duk wata matsala in ta taso ya kamata su fara tattauna tsakanin sun, abin ya ci tura ne, to wannan
Eh, wato wani lokacin abin da yasa ba a cika san kai tsaye a ba da irin wannan din ba, kowane ɓangare umma yana da irin matsalolinsa. Akwai mutumin da idan ya zo zai tattauna matsala baya fahimta. Hafsa, ba ni wayarki, ba ni wayarki, na ce tare mu security. Ba a yin haka. Kin gani? Daga ko ke da kike yanzu mutum ne kirki, ina maki haka sai kin shaƙi.
Ba daɗi.
Kin gani? Sai kin shaking, sai kin tunani menene to faru.
Me ya faru?
To wannan shaking ɗin da zaki kuma shi ya ƙara haifar da wata matsala. Me zaka yi da wayar? A tuhuma ta kike.
Dama baki da gaskiya.
To amma in ka nemi shawara sai a ce ba a mace haka. Abin da ake yi yawanci, ka gina mutum tsoron Allah, ka bar shi da wayar sama, ka bar ta da wayar ta ma, da kanta za ta gyara. Da ni da ke duk muna da wayoyi.
Amma saboda tarbiyya ta musulunci da mutum yake ganin cewa zai mutu zai je tare da Allah, akwai abubuwan da yawa ba za ka yi su ba.
Sosai.
Akwai site din da yawa mutum ba zai shiga ba.
Sosai.
Yanzu duk wani site da yake da pornography, abubuwa me za ka yi da shi?
Wallahi babu.
To wannan gina miki tsoron Allah da aka yi a cikin zuciyarki ya fi, kin gane, a tsorata ki da security da sa passport da wani abubuwa.
A zo ana dube-dube. To Allah ya sa mu
To wannan shi isa ita ma wani lokacin mutum tana da wani abu guda ɗaya ta fito a tumure, duk abin da mutum zai yi na yaudara, Allah da yana ganin sa. Ni dai abin da nake buƙata, ka riƙe amana ta. Irin kin gane, mutum Ya ji ba daɗi.
Sai ya ji ba daɗi.
To shi sa wani lokacin
Shi yasa ake so aka ce a ringa dafa ruwa ganda da ruwan sanyi.
Yawwa, to idan kuma wani lokacin za a iya samun daidaito, macen tana da lissafi da hankali, to za ku iya magana. Ya danganta da wace ce. Kamar ni yanzu misali zan ce, Hafsa, ina so zan miki wani tambaya. Ɗazu na miki wata tambaya, ba na buƙatar sai na maimaita ta. Kin gane irin wannan tambayar da na miki?
Na gane.
To it's a question mark. Misali mutum zai iya zuwa yana ƙaunar ka, yana son ka, shi sai yake maka wannan tambaya.
Gaskiya.
Me yasa in kaza, daga nan kake jin views na mutum.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu misali in kana son mace tana aiki, in kana so ka gane cewa kai baka son ta cigaba da aiki, sai ka ce wai yanzu da wani zai fito yana son ki, Hafsa, za ki iya daina aikin ki? Kai, a duk duniya ba wanda isa raba da aiki. To kin gane, to daga lokacin za ka Yawa, to ta ce a to ai inda mutum zai riƙe amana ka, zai maka kaza da kaza da kaza, ba zai ci amana ka ba.
To Allah ya sa mu dace.
To ai dama aiki kana yi ne don karɓar kanka asiri, ai za ka iya daina.
Amsa ta fita.
Amsa ta fita. To daga irin waɗannan abubuwa ake tattauna idan akwai hankali da lissafi. Wasu kuma ba su da irin waɗannan abubuwa.
Gaskiya ne. To Allah dai ya sa mu dace. Malam, lokaci yana ta hararin mu, dole dai yau din ma a nan za mu gintse, sai dai wani makon mu dora idan Allah ya kai mu.
Allahumma Insha Allah.
A yanzu kuma lokaci ne da za mu karkata akalar shirin namu a zuwa zaurenmu na zumuntar mu a yau, a inda muke taɓa alli da ku musamman kan batutuwan da suke faruwa a kafafen sada zumunta. A wancan makon mun ba da wani, ko kuma in ce malam, mun fara magana akan wata tambaya da wani, ko in ce wata ta aiko. Muka ce za mu yi fashin baki akan wannan.
Malama su kafin ki a kafin ki fashin baki akan wannan, a cikin kalmomi yan sakanni akwai abin da nake son ƙara maimaita.
To malam.
Yawanci kamar MD na gidan nan, idan ina zaune da mutum ina son ba ma'aurata shawara da ke, nakan tambayi mutum.
To malam, ina godiya.
Wani lokacin zan miki tambaya ba wai dan ina buƙatar amsa ba, daman na san amsa. To amma dan ka gane status ɗin mutum, wani lokaci kamar MD nakan yi mai tambaya sai in ga meye mutum yake so, meye mutum baya so, meye zai iya in kan mutum zaka iya bata masa rai.
Na gane.
To yawanci ma'aurata su koyi irin waɗannan tsarin. Wani lokacin zan iya miki tambaya, ina iya gane cewa in na tambayi mutum abu kaza, in ne masa zai iya bata masa rai. Ba wai dan ina daman na san amsa, to amma dan ka ga emotion yawa.
Ya acting din zai zama gaskiya ne.
So ya kamata ma'aurata su
To Allah ya saka da alkhairi malam. Malam, kamar da muka fara karantuwa a wancan makon, take cewa please ina neman shawara malama, tabbas ina zargin mijina da aikata zina. Wallahi da ƙyar zuciyata ta iya ɗaukan haka. Malama, ban taɓa yarda ko saka ma zuciyata da ni kaɗai mijina zai rayu ba. Na yi mishi nasiha ta ruwan sanyi, in fact ban taɓa yi mishi magana ba sai da na ga wani abu ya ɗaga min hankali. Sai na je na ɗauko maganar ta yanda zai fahimce ni sosai. Malama, no, duk bai yi aiki ba. Yanzu haka malama, magana da nake miki, ɗan kunne da agogon wata ce na gani a motan shi ya ɓoye a foot carpet na mota. Daga zuwa ɗaukan date sai ya zube, ina kwashewa na hango su. Na sha ganin condoms a motan da aljihun wandonsa. Wallahi malama, mutuncinsa da girmansa sai ƙara zubewa suke a idona. Wallahi na bashi dama, idan aure yake so zan bashi gudunmawata, amma still ya ce bai da ƙarfin ƙara aure. Malama, kullum na kalle sa na tuna da irin san da nake mishi, na tuna da dama ɗaya mutum yake samu a rayuwa, sai in ji kawai na yafe mishi saboda ban san ko zan kai anjima a raye ba. Please ku bani shawara, me ya kamata na yi? Addu'a dai kullum cikinta nake, amma sai in dinga jin soyayyarsa na daɗa raguwa a raina, don babu ta inda na rage shi, tun daga bedroom har yi masa biyayya daidai gwargwado, kuma shi ma ya sani dan yana faɗa. To malam, kaji ita kuma wannan matsalar ta.
Wato bismillahir rahmanir rahim. Wato akwai ɓangarori guda uku a magana ta zuwa huɗu. Ɓangare na farko, zannu bil mu'minina khair. Duk lokacin da kake zaune da mutum kake kyautata masa zato, ka san abin da mutum yake yi laifi ne, amma za ka ke bashi matsayi na ɗan adam kamar yadda kika faɗa a baya.
Abu na biyu, akwai wata musiba da take faruwa ɓangare guda biyu. Wani yana da sha'awa da ta fi ƙarfin ta mace ɗaya, amma ba shi da halin da zai ƙara aure. Wani kuma kawai iya shege ne da shi ɗanci, dole sai ya ci amana iyalinsa.
Akwai damar amma.
Eh, ko ma da dama ko ba dama, kawai iya shege ne da shi ɗanci, ba ma buƙata haka ɗin. Abu na uku, duk yayin da kuke zaune da mutum kika fahimci irin waɗannan, na farko abin da zaki fara yi, qala innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Kukan ki zaki fara kawo ga Allah. Wani sahabi, wani ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, zai zina, dan ba zan kawo lamira a kaina ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka yi ca kansa. Manzo Allah ya ce ku ƙyale shi. Ya ce masa zauna. Ya ce in an yi da baba kaza ka ji daɗi? Ya ce a'a. Yayar ka fa? Ya ce a'a. Kanwar ka fa? Matar ka fa? Kaza. Sai ce ya Rasulullahi, to imin addu'a. Nabi sai dafa ƙirjinsa, sai ya ce masa Allahumma ghafir dhanbahu wa tahhir qalbahu wa hassin farjahu. Idan kai zaka yi addu'a kuma ka ce Allahumma ghafir dhanbi wa tahhir qalbi wa hassin farji. Malamai suka ce duk wanda ya wannan addu'ar da itikadi da yaqini mai tsoron Allah, sai Allah ya cire mutum wannan musiba. Da haka ke ma zaki dafa ƙirjinsa ki ce Allahumma ghafir dhanbahu wa tahhir qalbahu wa hassin farjahu. Sannan abu na biyu, bayan addu'a, ba za ki ci gaba ba, za ki daina ba wajen nusar da shi cikin hikima da wasu abubuwa. Wani lokacin wani abin a cikin zance dan adam yake iya ɗaukan wani abu. Me ba ka so a rayuwarka? Ni ina kaza kaza kaza. Me ka fi so a rayuwarka? To ke ma me ba ke so? Ni wallahi miji, ni mijina na gode Allah, miji ne na kware Allah ya bani. Ni ba ni da matsala da shi. Da Allah ya haɗa ni da irin mijin na mai bin mata, to duk ran da gano matsala auren mu ya kare. To kin jefa mai aya daga nan gurin, zai shiga mugun taka tsantsan. To irin waɗannan dabarun ake bi, saboda ita matsalar zina in ya tabbata cewa haka din ne, wato ita jini take bi. Idan mutum ya ɗabi'anta da irin waɗannan abubuwa, shi mazinaci, umma, mazinaci, idan zaka taro matan garin nan duk wanda suka fi kyau, ka tara mai kamar su 1000 a gabansa, duk ka ce ya neme su. Idan mai tallan kuli-kuli ta zo wucewa ko mai tallan rogo, sai ga tana da abin da waɗancan ba su da shi.
Abin ya zama masifa.
Ya zama musifa ce ai. Kuma sannan a cikin zina abin da ya sa wani lokacin mutane ba su iya yi, yanzu ita ai ya kai ta gida ya aje ta, yana siyan shinkafa, yana siyan taliya, yana siyan mai, wacce kuma a banza zai je biya bukatarsa. Shi yasa in suka fara zina ai ba sa iya daina saboda musiba ce.
To amma Malam, sai ka ga wani ma abin da yake kashewa, tun da yawa zaka ji suna kukan yadda suke, abin da yake zuwa ya kashe wata wajen, ta gidan ma ba ta samun arzikin wannan.
To ai shedan ne ai ba zai, ai shedan ne ai duk abin da yake ba alkhairi ba, ba albarka ba, da abin da yake ba na Allah ba, to shedan dole yin kai kururuwa akan sa ai dole. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa hujibatil jannati bil makarihi wa hujibatin nari bil shahawa. Kin ga ita wuta daman sai aka sa mata abubuwan da suke kawa, sai aka kewaye ta da shi.
Haka ne.
Aljanna kuma sai aka sa mata abubuwan ki. To da haka duk lokacin da zuciya tsatsa ta hau kanta, to ba ta ganin wani wahala akan abin da za ta
Malam, a ja hankalin masu wannan mummunar ɗabi'a.
Duk mutumin da yake da irin wannan ɗabi'ar, na farko kike masa addu'a, na biyu kike jan hankalinsa. Idan kuma har ba zai iya denawa ba, to ki nemi zaɓin Allah, saboda kai zai ɗauko miki wani ciwo ya sa miki ko kuma ya cutar da 'ya'yanki. Duk mutumin da yake yin irin wannan abin ya tuna yana da 'ya'ya, ya tuna kuma yana da mata.
Gaskiya ne.
Na gaya wani da na yi program da muka tattauna da shi, ya ce wai matarsa ce ta koya mai bin mata, wai saboda ta hana shi kanta. Na ce yanzu in yanzu ya samu wani tare da matarsa zai ji daɗi? Ce a'a. Na ce babar ka ba? Ce a'a. Ce kai malam, abin nan ya girmama. Na ce to ai wacce ma babu wani ce, matar wani ce, kanwa wani ce, yayi wani ce, yar wani ce. To duk wanda zai dinga tuno irin waɗannan abubuwan, to zai iya ɗora abin a kansa, zai rage abubuwan da yake.
Ya ɗora
Duk wanda kuma kwakwalwarsa ba ta da lissafi irin waɗannan abubuwan, zai ci gaba da shi, kuma ƙarshe mai irin wannan mummunan cikawa yake.
To Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Masu wannan ɗabi'a, Ubangiji Allah ya yaye musu, Allah kuma ya sa su ji wannan nasiha malam da kai musu. Su kuma mata da Allah ya jarabce su da irin waɗannan mazaje, muna fatan Allah ya ƙara musu haƙuri da juriya, Allah kuma ya ba su ladan haƙurin da suke yi.
Allahumma amin. Amin.
Domin dai ko da yaushe malam an ce ba a ba da ƙofar a ce a nemi rabuwa ɗin. Tunda rabuwar ba mafita ba ce ba, a nemi zaɓin Allah kuma a ci gaba da addu'a.
Ƙwarai, sai a nemi zaɓin Allah.
Ba wani abu da ya fi ƙarfin Ubangiji.
Sosai sosai. Sosai sosai.
Dole dai dama rayuwar 'yar haƙuri ce. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace.
Amin.
Malam, lokaci yana ta hararen mu. Kusan dai a nan za mu yi ƙoƙari mu nannaɗe tabarmar shirin, sai dai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Sai dai kafin mu naɗe ɗin, akwai maudu'in mu da muke so mu tashi da shi a wani makon idan Allah ya kai mu, ko kuma in ce wani labari da wani ya kawo wanda yake cewa assalamu alaikum.
Insha Allah.
Dan Allah A yi mun posting wannan ko zan samu mafita. Akwai wata yarinyar neighbors namu da nake tsokana tun tana karama, nake ce mata matata ko masoyiya. So the problem I hear is that yarinyar ta girma kuma ta ɗau abin da gaske, ba ma ita kaɗai ba, har gidansu da gidanmu, while ni kuma bana jin santa ko kaɗan. Shine nake neman hanyar da zan janye jikina. Sai kuma wannan shi kuma malam yake cewa, "Salamu alaikum warahmatullah, dan Allah a taimaka a faɗawa 'yan aji sanya na addu'a, ina cikin wani yanayi kwana biyun nan. Shekarun aure na 11 da mutuwa, amma har yanzu wani auren ya ƙi yiwuwa. Iya gwargwado ina kiyaye mutunci na, sai miji ya fito abu kamar zai yiwu ya ƙi yiwuwa. Gashi ban iya so ba, sai na saba da mutum sai rabu, sai na saba da mutum sai a rabu. Wallahi ina son aure, duk inda ake neman bazawara mutuniyar kirki na kai, amma abin ya ƙi yiwuwa. Ina da kyau na, ina da ilimi na, hasali ni malama ce a makaranta." To, malam zai yi fashin baki akan wannan batu naki, kuma na tabbata al'umma za su taya ki da addu'a a game da wannan al'amari. Lokaci yana ta hararar mu, dole a nan za mu gintse tabarmar shirin. Malam, ai sallama da masu kallon mu.
Masu kallon mu, assalamu alaikum. Insha Allah mako mai zuwa za mu yi fashin baki akan waɗannan batutuwa guda biyu insha Allah.
To, kada dai ku manta, za ku iya samun wannan shiri da ma sauran shirye-shiryenmu a tashar mu ta Ɗan Uwa Rano TV da take kan YouTube, ko kuma ku bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta kama daga Facebook, Instagram, X da kuma TikTok. Haka zalika za ku iya turo mana tambayoyinku ta wannan namba 08085199917, a turance 08085199917. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku da shugaban gidan Alhaji Ibrahim Isa Ɗan Uwa Rano, ni Hafsat Sani Muhammad kamar kullum nake cewa ma'assalam, sai wani ma.